Kai, ba ni kiɗan.
Assalamu alaikum, tare da ni Mama Sidra. Yau ina tafe da setin mu na kofi wanda yake gyara jiki, ya sa glowing ɗin fata ba tare da ya sa ki fari ba. Kamar yadda kuke gani nan, muna da cream, wanda wannan amfanin cream ɗin yana sa laushin fata, yana sa glowing ɗin fata, yana sa ki ga fatan ki yana irin kalar hutu ɗin nan. Yana da kyau sosai da sosai wajen gyara fata. Sannan a cikinsa akwai sabulu, sabulun kofi, kamar yadda kuke ganin sa. Wannan shine roban sa, masha Allah, yana da girma. Amfanin sabulun ne yana cire ƙuraje, yana cire duk wani cuta na fata, sannan kuma yana cire mataccen fata. A cikin setin nan sannan muna da oil ɗin nan. Wannan in kina da irin dark spots ɗin nan na hannu, na ƙafa, na hammata, duka da yana cirewa. Sannan kuma akwai wannan soson, idan kin ɗau setin za mu sa miki shi kyauta. To sai na gan ku. Setin kofi yana gyara fata. Insha Allah za ki ji daɗin shi in kika ɗauka.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zamanin mu a yau, kashi na 7. Tun Salma tana zuba idanu ta gogon naku ya biyo ta ɗaki, har bacci ya awon gaba da ita. Sai dab da magariba ta farka, ta shiga bathroom ta yi wanka. Trolley ɗin da ta shiga nema lungu da saƙo na ɗakin bata gansa ba. Dole ɗaya daga cikin jallabiyar ɗinsa ta saka, ta yi sallah. Bayan ta kammala sallah ta cire jallabiya ɗin, ta mayar da kayan da ta cire, ta sako ƙasa neman sa. Kuwa babu Amin falo, sai take ji a gidan kamar babu masu rai, ga wata sheke yunwa da take ji kamar za ta ci babu. Ta fita compound bata ga motarsa ba, alamar da ke nuni da baya gidan. Ta gaji da tsayuwa, ta juya tana shiga main falo, Yusra tana saukowa daga bene. Ta ci uwar kwalliya cikin matsatsin English wears, wando da riga. Yadda Yusra ta kalle ta watsar kamar ta ga kashi ya masifa ƙona wa Salma rai. ‘Yan iska wanda ba sa tsoron Allah. Kina bata ƙarasa ba, ta ga an kashe wayar. Jajan idanuwan ta suka kaɗa, ta ɗago tana kallon Aba da ke zaune ko a jikinsa. Da wayar ta sama ya ɗauko da alama transfer ɗin kuɗi yake yi. Wani zazzafan hawaye ne ya biyo fuskarta, zuciya tana dukan ɗaiɗai. Ban yi mamaki ba ai wallahi, ban yi mamaki ba. Butulmaci amana. Wallahi na san kana cin amana ta dama. Ya zai namiji ya ki neman mace sama da watanni sannan a ce kalau yake? Ai dama sai idan kana zina. Bata karasa ba ya soki mata wani lafiyayyen mari akan fuskarta. Daga ran da kika ƙara danganta da wannan ƙazamar kalmar, to ki sani wallahi sai na saba miki. Kudin ki kaɗai aka halice ni. Eh? Ki ga menene yake min da nake jin daɗin ki? Rabin da na san aure nake yi tun shekarar da kika haifi Malik. Amma daga shekarar da kika fara karatu, sai ki shekara 3 4 baki neme ni ba. Idan na tambayi haƙi na ki ce min makaranta. Daga ƙarshe ma sai wani jahilin karatun ke ce miki ai mace mai yanci ce, sai ta so saduwa da mijinta. Ki gaya min, sai ƙarshen wata idan na biya ki zan iya saduwa da ke, kuma wai da sunan matata. Haka na dinga haƙuri da ke da ɗabi'unki. Maryama, ciki nawa kika zuban min? Na ce ciki nawa kika zuban min? Kin zubar da ciki na har guda 4 saboda aƙida ki ta rashin san haihuwa. Ko kin yi zaton ban sani ba? Haka kika mai da ni zautaccen ƙarfi da yaji, kullum cikin azumi da nisan ta kaina da mata, saboda kada na shiga halaka. A wannan zamanin namu na yau, ki kina tunanin burgewa ne ko shine daidai? To ki buɗe kunnuwanki da kyau, aure zan ƙara jibi za a ɗaura auren. Bata san sanda ta durƙusa a ƙasa ba, ta saki wani sabon kuka tana faɗin, wallahi Allah ba zai barka ba Aba. Baka isa ka tona min asiri ba wallahi baka isa ba. Babu wata shekir macen da zan haɗa da mijina na gaya maka. Ta faɗa tana mimikiwa ta nufi ɓangaren Hajiya, fuskar ta jige-jige da majina. Ko sallama ba ta yi ba ta zube akan kujera, dukan yan aikin suka fita. Fatima laɓawa ta bar falon, saboda ɓacin rai ma ta kasa kula da akwatunan lefen. Hajiya ce ta fito tana ɗingisa kafa, don kwana biyu nan ba ƙaramin matsa mata kafar ta yi ba. Sai da ta zauna ta ce, lafiya Maryama, na ganki haka ido yayi jajar. Kallon Hajiya ta zuciyarta tana mata kunci ta ce, aure a baya ce zai ƙara, sannan ta goge hawayenta. Murmushi Hajiya ta cikin zuciyarta ta ce, dan ma baki juwa zai aura ba. To auren laifi ne Maryama? Ko ki sai yanzu kika ji? Ai ina tunanin kina yawan cewa kin fi ni iko da shi ko? To sai ki je ki tsawatar masa akan ya fasa. Dan kin ganin nan ba na hana auren, dan na san rabo kan iya aika na lahira. Ba ma irin na Amadu da sama da shekaru 20 yana neman sa ido rufe. Dan haka ki maza maza ki ja kafafin ki ban man sashi. Abu ɗaya zan miki shine in taya ki addu'a Allah ya rage miki wannan makahon kishin naki. Wallahi Hajiya ko mata 100 mijina zai aura babu wacce ta isa ta kai ni. Zan bar sashin ki zan kuma malama bayan ya guje kafin ranki ya ɓaci. Sakariya kawai. Ke idan ana maganar miji har ki dinga saka baki sanin darajar mijin kika yi. Ran Maryamu ne ya kuma ɓaci, hakan ya saka ta saurin barin faɗin.
Ta isa nata, tana zuwa ta zube akan gado, kuka sosai take yi. Babu Lare da ta lura da shigo Hajar ɓangaren mama, abin ya bata mamaki. Hakan ya sa ta yi saurin binta a baya, dan tabbas akwai lauje cikin lamarin. An wa abace uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ta yaya za ta zage ta tafi ɓangaren kishiyar mahaifiyarta? Tana nufin ɓangaren nasu, ta yi saurin jan birki, ta yi bayan gidan, gurin masu aikin mama. Ikon Allah, babu kowa a bayan. Da alama kowannensu yana bisa aikinsa. Ta ga da ta ji sautin magana, ta yi saurin zuwa ta kare kanta. Mama Ismail, babu wanda ya san shigowa ta. Aikin yi dabara da kika shigo ta baya. Yanzu ya ake cikin Murtala? Na ga kiran wayarka da sassafe. Mama ce ta ce, ai ya samu garin maganin ne. Yawan Murtala. Daman yanzu ya kamata ku bani, ni kuma zan je gidansa da safe. Gobe zan bata a matsayin maganin mallaka. Dan gaba ɗaya yarinyar na hure mata kunne. Na kuma fahimci mai son jin daɗi ce, ko kuma na ce muku abin duniya. Murtala ne ya saka wata mahaukaciyar dariya. Yau yaya Hajaru, wannan garin maganin abincinsa za ta dinga saka masa kaɗan kaɗan. Wanda ya bani maganin ya tabbatar min da sai dai kawai a garana ɗaya mutum ya mutu. Kun ga daga lokacin za mu yi fashe-fashe da dukiya yadda muke so. Kai har tsohon mu margaya. Dariya Hajaru ta yi sannan ta karɓa. Baba Lare kuwa jikin da gaba ɗaya shiga rawa yana shakin saboda tashin hankali. Dama Hamida za ta iya canjawa? Dama kuɗi kan canza bawa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ni wasan gayawa. Lare kam cikin sauri ta bi ɗin hankali tashi. Yadda take gudu a mota ya ce tashi sama za ta yi, sababbin hawaye suke sharara akan fuskarta. Sauri take yi kawai daga ta isa gidansu. Tafiya ce ta kusan minti 30 da kai da gidan mahaifiyarta. Wani kalar duhu-duhu take gani. Tun daga tsakar gida ta fara kwalla ƙara tana faɗin ta shiga uku. Hadiza da Antoni suka yi hanzari wurin fitowa. Lafiya Maryama? Cewa Anta tana nufarta. Menene ya same ki? Kalli idan ki fa, dubi yanda ya kumbura. In ce dai ba mutuwa akai ba. Ko wani abu ya samu mijin naki ne? Duk lokaci ɗaya Anta ta shiga jero mata wannan uban tambayoyin. Amma Maryama bata ce komai ba, sai ma zama da ta yi akan ɗaya daga cikin kujerun da ke wajen, ta ci gaba da kukanta. Anti ce ta ce, ki ni bana son shashanci. Na ta miki tambaya kin sa ni a gaba kina kuka, sai ka ce wata yarinya, menene? Da kyar Maryama ta sai ta hawayenta sannan ta ce, Anti, wani Ahmad shi ma zai wai kishiya dan Allah, dan Allah na cancanta. Ta ƙara fashewa da sabon kuka. Yanzu saboda Allah Maryama, akan kishiya yake faman kukan nan? Yanzu saboda kishiya yake wannan kukan, sai ka ce sabon aure, sai ka ce yarinya? Ruwa hannun da ta yi ta dora akan kirjinta ta ce, Anti, zuciyata anti, zuciyata za ta fashe, anti ba zan iya haɗa Ahmad da kowa ba. Baki san wane ne mijina ba, mijina ɗaya ne tamkar da dubu anti, kowa ya kasa saurara ta. Tsakanin uwa da ɗa sai Allah, sosai an ta tausaya wa ɗiyarta ta Maryama. Dan ta san ba ƙaramin cutuwa za ta yi ba. Lokaci ɗaya jikin anti ya yi sanyi, tabbas ta san zafin kishi, amma ko me a baya domin ya samu jin daɗi ne. To Maryama, sai yanzu kika samu mijinki ɗaya tamkar da dubu ne? Maganar gaskiya fa, kowa yana yin aure don ya ji daɗi, ya samu nutsuwa. To ke tunda kika san daɗin takarda da biro, sai kika ga nutsuwan nan fa ba a bayar bacci ba. Kowanne namiji na son matarsa ta tarbiye sa, yana son matarsa ta yi masa shagwaba. Kowanne namiji na son matarsa ta gaya masa kalamai masu daɗi. Kowanne namiji yana son ya ga matarsa tana kula da shi yadda ya kamata. Kowanne namiji yana son ya ji daɗi da matarsa Maryama. Shekara a baya nawa da rasa wannan abubuwan da na lissafa. Kin ce yanzu ke mai yanci ce, bai kamata ki yi wa mijinki biyayya ba. Bayan Allah ne ya ba mu umarnin bin mazajen mu. Kin ce ke sai ku zama ɗaya ba wai ya zama saman ki ba. Idan ba shi Ahmad ɗin ba, ba na tunanin akwai namijin da zai yarda. Maryama, yau shekara ki nawa rabanki da mahaifinki? Kin ce zuwa gurinsa zaki shafi talauci. Ɗan uwanki kuwa kin mai da shi ba gidaje, ke kaɗai kika iya, ke kaɗai kika waye. Namiji sai kin so zai neme ki. Daga ai magana kice ke mace mai yanci ce. Wannan shine yancin? Haka ake rayuwa aure? Kin dage kin ce ba za ki sake haihuwa ba, yaro ɗaya ya ishe ki. Idan Allah ya karɓe sa kuma fa. Kada ki manta, kanwa kike ga wai ta na aske gashin mara da hammata. Ko kin manta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma aske gashi kafin kwana 40? Amma ke gayu kike yi da shi. Sai aukin siyan ƙwayoyi, amma tsafta gaske baki da ita. Yanzu kurajen gaban ki da suka cika, ina da tabbacin har da kazanta ki ta rashin aske gashin mara. Ki zauna ki aske ki shafa zaitun a gurin ki ga idan za su kai sati. Dan gyara na mata, ke ba ki yi kwata-kwata, ana miki magana gyara kike ɓata rai. Yanzu je ba ke kaɗai ba, hatta ƴan wanki su ma na yi musu. Haka na haɗo dabino da aya da kwakwa da madar ƙwaila, sannan na saka madara mai yawa, na markaɗe muku. Na tace aka kawo kowaccen ku. Amma saboda wulaƙanci kika kira ni wai ba kya son kayan infection. To kin zo yana ƙwayoyin da yake sha ba infection ɗin ba ne ba? To wallahi tun wuri zan baki shawara, tun kafin idanuwanki ba su cika da hawaye ba, tun kafin lokaci ya ƙure miki. Ki gyara ɗabi'unki, ki gyara tunaninki. Kallon Andare ta ce, babu abin da kuka sani sai jero laifuka na, shi kuma ɗan gwal ne baya laifi. Kin ga tafiyata, zan je ne yaƙi da kaina tunda babu mai saurara ta. Bata tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan aminiyar tata, Hajiya Nafisa.
Ko da ta je bata same ta a ƙasa ba sai a sama, tare da wasu yara wanda ba za su wuce shekaru 20 ba. Sallama su ta yi ganin Hajiya Maryam ta zo. Ƙawata, mafita na zo nema, don Allah kowa ya kasa saurara ta. Ahmad ne zai ƙara aure. Dariya Hajiya Nafisa ta yi sosai, sannan ta kalli ƙawarta ta ce, "Shi ne kika tayar da hankalinki haka? Shi ne kika ɗaga hankalinki akan namiji? Da Allah da bani da takeicin maza. Ki zo, ina da solution a gare ki." Mamaki ne ya kawo Maryamu sosai, sai ta ce, "Wace mafita ce da ke dan Allah? Ina sauraro." Dariya ta saka ta ce, "Ki bar batun wani namiji. Ki zo haɗa ki da matan da za su sumar da ke, su saka ki jin daɗi. Ke idan kuɗi kike so, idan kika ƙware, akwai masu baki, idan kuma ke zaki bayar to. Nafisa, maganar lesbian kike yi fa. Ki dalla yanzu shine sirrin jin daɗi." Sosai kalaman Hajiya Nafisa ya ba wa Maryama mamaki. Ciki da wani mamakin da ya bayyana a fuskarta, ta ce, "Taɓewar tawa bata kai nan ba. Wato ke rashin tsoron Allah naki har ya kai haka?" Saurin miƙewa ta tsaye tana faɗin, "Allah ya tsare ni taɓewa. Kudin kin ga na zurfi a boko shine ke tunanin ban da ilimin addini. Menene haɗin shawarar ƙarin aure da wannan banzan maganar taki? Ki daga yau ba za ki ƙara gani na a gidanki ba, kada wata rana a kifa da ni, ki kuma Allah ya ganar da ke." Saurin riƙo hannun ta Hajiya Nafisa ta ce, "Ki ƙawata, wasa fa nake yi miki, amma kin ɗauki abin da zafi." Fuski hannun ta Maryamu ta yi tare da nufa hanyar waje, ba tare ta ƙara sauraron Hajiya Nafisa da ke magana ba. Ko da Hajiya Nafisa ta ga ta shiga mota ta tayar, wai ta lalubo ta kira wata namba tana faɗin, "Hajiya, Maryamu fa take da muke tunanin ta wallahi ba haka take ba. Kin ga maganar boka ma haka ta yi min tas. Wai da ta ɓata kuɗin da gurin ƙato, gwara ta siyi supplement. Yanzu ma baki ga abin da ta yi min ba." Daga cikin waya ce aka ce, "Kada ki damu Nafisa. Kin san ta haka ne kawai zan iya ɓata mata suna a gurin mijinta. Dole ki ƙara janta a jikinki. Don ba za mu iya mata illa ba sai ta hanyar kike kaɗai. Tunda da ke kaɗai ta yadda. Insha Allah gobe zan taka na je gidan nata." Tunda Maryama ta ɗauko hanya, zuciya take ƙara mata wani raɗaɗi da zafi. Samun gurin fakin ta ta ci kukanta sosai. Bata taɓa tunanin tana yi mijinta irin wannan jarababbiyar soyayya ba. Kyakkyawan matashi da ba zai gaza shekara 21 ko 2 ba, yanayin girman jikinsa sai kai tunanin cikakken namiji ne. Saukarsa kenan daga airport. Tunda ya fito yake fara'a yana hangen wanda suka zo ɗaukarsa. Mahaifinsa ya gano daga can gefe yana amsa waya. Saurin ƙarasawa ya kusa da shi. Sai a baya ji a rungume shi ana dariya. Cikin sanya rai irin nasa da nuna tsatsan farin ciki ya ƙara rungume tilan ɗan nasa. "Masha Allah Malik, haka ƙara komawa?" Risinawa yana murmushi. "Na koma sak daɗi na ba, amma daɗi baka ce Dr. Malik ba." Dariya a baya yana kama hannunsa har suka nufi motar su. Farin cikin da a baya yake yi ba zai taɓa misaltuwa ba, don gaba ɗaya hannun Malik yana cikin nasa. Ji yake kamar zai ƙara komawa. Suna nufin gida ba tsaya ko ina ba sai ɓangaren dattijo. Sallamar da Malik ke yi ita ce ta saka zuciyar mama motsi tare da fargaba. Daga idan da za ta yi suka ido biyu da Malik. Kallon ta ya ƙara yi yana son tunawa ce ita. Abba ne ya yi saurin faɗin, "Malik, ga maman Ismail an ga dattijo." Dattijo ne ya saki baki yana kallon Malik da ke ƙarasowa kusa da shi. "Babana, wannan yaron ai photocopy ɗinka ne." Mama ce ta yi sharaf ta ce, "Amma girman jikin nasa ya yi ai, Alhaji. Sai ka ci wani ɗan shekaru 30, yaron da bai fi shekaru 20 ba." "Masha Allahu, ɗan balaraban jika na ya gigita amaryata. To ba dai auren zami da ke ba." Wani bakin ciki ne ta so mata a cikin ranta. Malik na ƙarasawa ya rungume dattijo da Hausa wacce ba ta fita, ya shiga gaishe shi. "Ka je ka yi zaman ka Malik, sai ka ce baka da dangi a nan. Yanzu ji ba Hausarka, idan mutum ba nutsuwa ya saurare ka ba, to tabbas ba zai gane me kake cewa ba." Wani kallo Malik yau mama, bai ce mata komai ba. Haushi da takaici ne ya ƙara kama ta. Dattijo ne suka gaisa, sannan ya ce masa ya shiga ciki ya huta tukunna. Sauyin da ya gani a cikin gidan shi ya saka shi bin ko ina na gidan da kallo. Faɗin sai ya ga ana ta gyarawa, don haka bai nufi can ba sai ya shige wasa ɓangaren mahaifiyarsa. Tun da ya shiga faɗin, masu aiki ne ke kai kawo. Nan suka shiga gaishe shi cikin girmamawa da hannu dinga bin su. A hankali ya ajiye jakarsa, ya haura sama, directly ɗakin Maryama ya tsaya. Dokin ya shiga yi amma babu wanda ya amsa masa, don haka ya tura ƙofa a hankali. Gabansa ne ya faɗi ganin mahaifiyarsa na ta faman kuka. Da ɗan sauri ya ƙarasa ya zauna a kusa da ita, hannuwan ta ya riƙo ya ce, "Mu menene daga tahowata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Rungume shi ta ci gaba da kuka, gaba ɗaya hankalinsa tashi yayi ganin ta a haka. Cikin dasasshiyar murya ta ce, "Malik, Aba baya so na, Aba wulaƙanta na zai. An raba ni da mijina Malik, an saka Aba ya ƙaru aure." Ya san hakan sai ya faru dama. Bataran sai ya ce, "Haba mom, daga dawowa ta ce ne da zan ganki kenan, kina so zuciyata ta buga ne? Menene cikin auren? Kin manta shekarun ki nawa da aure? Kuma wace ce daɗi na zai aure, ai ba za ta taɓa kai ki ba." Hannunsa ya saka ya share mata hawaye, sannan ya ce, "Ki daina kuka dan Allah." "To, na ji zan daina. Ka je ka yi masa magana ya fasa auren, dan na san ya fi kowa jin maganar ka. Kuma akan ka babu abin da ba zai fasa ba."
It's okay, zan masa magana. Ki ma ki daina kuka. Ba ƙaramin gyara Hamida ta sha ba, gyaran jiki babu kala wanda mahaifiyarta bata yi mata ba. An yi mata lafiyayyen kitso da ƙunshi. Yanzu ma tana gaban wata mata da alama magungunan mata take sayarwa. Dan sai fito da su take yi. Mahaifiyarta ta kalla ta ce, "Gogo, dan girman Allah ki ara min kuɗin. Ana bayar da sadaki na sai na biya ki." Matar da ke zaune ce ta ce, "Gogo, kar ki manta gidan kishiya zata, dole sai da gyara." To, gashi nan ki Hamida. Wallahi ki ji tsoron Allah, wannan magungunan sun yi yawa. Tun da kika dawo fa nake miki haɗin matsi bagaruwa da kanumfari da ganyen magarya. Haka nake tafasa miki kina shiga. Shine kuma zaki ce ba a yi miki gyara ba? Gogo, baki san matarsa da gyara ba ne ba. Na san ba ta san irin magungunan nan. Amma wallahi in dai ƙwayoyin gyara ne, Maryama kan gaba take. Mai magungunan ce ta ce, "Ai kam dole ki gyara. Dan matan masu kuɗin nan baka isa ka ja da su gurin gyara ba." Hamida ce ta saka dariya ta ce, "Ai wallahi in dai wannan sakaran matar tasa ce, ba ta isa tafi ni da komai ba. Abinci ma fa ni nake masa, kuma ni ce nake zuba masa. Sannan ni nake gyara masa ɗaki idan ya fita. Babu abin da ta sani sama da ta shiga ɗakinsa. Wallahi gogo Maryama ko magana ba ta iya ba. Kuma ko lokaci guda zan sace zuciyarsa." Mai magungunan ta ce, "Tuni ma, ai dole ki ƙara da kwarkwasa da yanga da shagwaba. Ina miki a biki kamar zaki kuka. Sannan babu ki babu manyan kaya in dai ba fita zaki ba. Ƙananan kaya su ne za su zama kayanki. Da ya yi miki magana ki karya wuya ki zuba shagwaba. Brush akan kari, wallahi banda zama babu brush. Na san baki da ƙazanta, amma dole ki ƙara akan nada. Zafafan kiss na irin wanda ake da harshe, irin wanda ake tsotsar leɓe, kada ki wasa da yi masa. Idan ya dawo runguma saki taya su cire kaya. Ni na baki shawara, ki ajiye kunya a gefe ki more aurenki." Gogo ce ta ce, "Ba wannan ba Hamida. Na san kin iya magana, amma yanzu ina so ki ƙara gyarawa. Don duk wani sirrin mallakan miji, magana tana bayansa. Da magana za ki canza gidan nan ya dawo hannunki, don haka ki kula sosai. Yanzu mahaifinki ya ce za su tafi kai kayan ɗakin naki. Ina addu'a Allah ya sa gidan zaman ki ne. Ki kula da mutanen gidan nan, don yanzu kowa kin zama maƙiyarsa. Insha Allah gobe zan kula. Aba, ban ji kai magana faɗa kishiyar Maryama ba, ko kuma kuɗi zaka bata ne? Wallahi Hajiya, hidimomin sun yi min yawa, shi ya saka na manta, gashi na fara fita aiki. Amma za mu yi magana da ita yanzu idan na fita. To, ni dai na san Maryama, Hamida zaman aiki ta mana, ba zan faɗi cikakken ɗabi'unta ba. Dan Allah ya yi adalci, a ji tsoron Allah. Insha Allah Hajiya zan ƙoƙarta. Zan ba yanzu a kawo duk abin da kuke buƙata yanzu saboda gobe. To, madalla, babu damuwa. Directly ɗakin Malik ya shiga, ɓangaren mahaifiyarsa ya nufa. Zaune ya same shi yana danna system. "Daddy na, yanzu nake cewa bari na zo gurinka. Ka rikita mom, sai kuka take yi. Kai dai ka san mamanka da rigimar ta Malik. Ai haƙuri a ɗan lallashe ta daddy na." Murmushi kawai a baya ya ce, "Insha Allah. Yanzu ka ajiye aikinka ka huta, za mu yi magana da safe. Ban yadda kowa ya kawo maka abinci ko abin sha ka sha ba. Ko me za ka sha ya kasance ɓangaren mahaifiyarka aka girka. Har mutala da kuke shiri ban yadda ba. Dan al'amarin su babu tsoron Allah. Sannan na tura takardar neman aikin ka ɗazu. Insha Allah kuma za a dace." Na gode Daddy. May Almighty God bless you. Yana fita daga ɗakin Malik da ke ƙasa sai ya hau sama. A hankali ya sallama ya tura ƙofar ɗakin nata. Kwance ya tarar da ita ta yi da ciki. Murmushi tun bai taɓa tunanin akwai abin da zai gigita ta lokaci guda ba. A hankali ya zauna kusa da ita sannan ya juyo da ita. Kallonsa da ƙara yi ta fashe da kuka. Idanuwan ta ya kalla ya ga yadda suka canza, sun yi jajar da kumburi. Cikin sanyin muryarsa da ke gigita ta ya ce, "Maryama na, menene haka sai ka ce yarinya? Me yake yi wa kanki haka? Kukan menene wannan? Duk abin da kace ba zan yi mamaki ba, tunda ba ƙauna ta kake yi ba." First time da rungumo ta bata zame ba. Ƙauna yake magana akai, ai ke ce zuciyar Ahmad Shema Maryama. Ko me zaki mun ko kuma ki ce mun, ina ƙaunar ki kin ji? Ki daina daga hankalinki akan auren nan. Ba ɓangare guda za ku zauna ba. Sannan dan Allah ka fasa auren nan na roƙe ka. Su Zainab sai dariya suke mun. Ai ganin da suke yi kina uban kukan nan ya saka suke yi miki dariya. Ki tashi tsaye ki tas, ki gyara jikinki, ki ci gaba da sauƙaƙe. Hakan zai bakanta musu. Magana fasa aure kuma ki daina zancen, tunda kin ga gobe za a daura auren nan. To, na gode, ta faɗa tana tashi ta shige ban ɗaki. Ya san ba ma a fara rigima ba sai ta san wace ce kishiyar tata. Kwanciya yayi akan gado saboda gajiya da yi, tana fitowa ta ce, "Ka fita min daga ɗaki malam, ba na son munafurci. Sai ka bari idan amaryar taka ta zo sai ka je can, amma ba za a mare ni a hana ni kuka ba." Miki waye ban mata ɗakin nata. Washe gari gida ya cika da mutane don Hajiya ba ƙaramin taro take ba. Sa'a ba sun shirya cikin wata dakakkiyar shadda kalar blue yayi masifar kyau. Da Maryamu da ta gan shi sai da ta ƙara rina kanta. Sosai ta shiga kuka tana kwashe masa albarka. Karfe 9 na safe suka isa gurin ɗaurin auren, ba ƙaramin cika aka yi ba.
Wajen ƙarfe 10 aka ɗaura auren Hamida, daɗi kamar ya kashe ta. Nan ta shiga magiyar dan Allah ya biyo su gaisa. Duk bai so zuwa ba, amma haka ya biya. Ba ƙaramin kyau ta yi masa ba, duk da ta sha zanen fuska, wato makeup. Ta saka fararen lace da mayafi fari. Ai tana ganin sa ta rungume sa. Wata lafiyayye gajiya ya ga tana saukan masa, jikinsa ya fara zubawa a hankali. Dago fuskar ta ya ce, "Na gode da kika amince in zama mijinki. Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya." "Amin albina," ta faɗa tana kallon cikin idansa. Murmushin sunan yayi tare da godiya. "Amma dai Hajiya, ya kamata a sanar min." Anti ta faɗa tana nuna ɓacin ranta. "Ki haƙuri anti, abin da ya zo a ƙurarren lokaci. Na zata Maryama ta sanar miki ne." "Tabbas a bakin da na ji, amma ai Ahmadu ɗana ne." "Ba ma dai komai, Ubangiji ya ba su zaman lafiya." Wanda ke gurin ya ce amin. Sai kusan yamma aka kawo amarya, sai da aka fara kai ta ɗakin Hajiya, sannan na mama, sannan aka yi faɗin uwar gida wato Maryama. Mamaki bai cika Maryama ba sai da ta ga kaka Hamida. Hakan ya saka ta firgita sosai. Kakar Hamida ce ta ce, "To Hajiya, ga amana kanwanki mun kawo miki." Ai bata san tana da wani table ɗinta ba, ta cilla musu, tana ihu da kururuwa. "Hamida, Hamida, ni zaki ci amana?" Ƙoƙarin miƙewa ya sa ta faɗa a ƙasa sumammiya. Ƙauyen ɗan haye. Malam Audi, cewa inna Shatu, billahi lazi baka isa ba, kai kaɗan. Ba zan dinga ciyar da ƙato ba sannan in ciyar da ɗiyar ƙato, hakan ba zai yiwu ba. Na gaya maka dai, ka zo na kai min san ƙanƙam a gida, ba zai yiwu ba. Don haka maza maza ka kama hanya, ko cikin kasuwa ne ka je ka yi da ko ka dawo. Magana kuma ɗan mai gari da rake, wallahi ba zai taɓa aurenta ba. Shata zan bawa, na gaya maka. Shata ta dace da shi, don haka ban amince ba. Wani sabon kuka ne ya yanke a fuskar Baba Audi. Ya ga kayansa ya mayar ya hanya fita. Shi bai san ina zai dosa ba, tunda mai icen sa ya kore sa. Ya ce ƙashin talauci ne da shi, shi ya saka ba a siyan icen. Ga gidansa babu daɗi, haka ya nufi babban titin hanyar kasuwa. Jikinsa ne ya haurawa saboda yunwa da ke damunsa ga kuma matsalolinsa. Wata babban mota ce ta yi gaba da shi. Da kyar mai motar ya birki, daga can kuma ya kwasa a guje ya gudu. Mutanen gefen hanya suka yi kan Malam Audi. Raida ta dawo da aurenta a kanta, ta shiga kutsawa ta ga me ke faruwa. Mugun ganin da idan ta yi shine saka ta sakin bokitin aure a guje ta yi kan mahaifin nata tana kuka. Jijjiga sa ta fara yi tana faɗin, "Wayyo Allah na, na shiga uku baba. Dan Allah ka tashi, wayyo Allah ga tana, na shiga uku. Dan Allah ku zo ku tasa min da shi, shine uwata shine ubana." Har ta buɗe baki za ta gaya mata magana, sai kuma ta fasa, ta kauda fuskarta da barin kallon kayan jikin Yusra din, wacce take sanye da wasu matsatsin English wears, riga da wando. Gaba ɗaya su da jikinta a bayyane. Salma ta bi ta gefenta ta wuce. Har ta fara taka mata takalin bene, daga bayanta ta ji sautin muryar Yusra tana faɗin, "Aikin banza. Ni wallahi na rasa me zai ya gani a jikin wannan watsatsiyar. Ba gidaje yarinya ya nace mata. Ki sa a ranki muddin ina numfashi a doron duniya sai na raba tsakaninki da ɗan uwana." Cik Salma ta tsaya ta jiyo gida ido a haɗe tana wani yatsuna ta ce, "Oh really? Ko ba watsatsiya ba? To haka dai dan uwan da ke bugun ƙirji a kansa ya gani yana cewa ba gidajiya. Kuma nan gani nan bari dukiyar uban wani. Ni da Yazid Talba mata kara ba takalmin kaza. Wanda suka fi ki naci da daraja sun yi sun gaji. Dole suka zuba sarauta Allah ido, balantana ke karamar ƙwaro." Kafin Yusra ta yi magana, Salma ta ƙarasa hawa benen da gudunta. Yusra ta bi ta da faɗin, "Uwarki ce ƙaramar ƙwaro. Da ki tsaya nuna miki ke ɗin ƙaramar iska ce shegiya 'yar matsiyata." Yusra ta ƙarasa magana tana kwafa kafin ta juya ta nufi ƙofar fita. Salma tana zuwa ta zube akan tiles ta jingina bayanta da resting chair. Sosai take jin ɓacin ran rashin sanin ina zai ya tafi. Ga zafin maganganun da Yusra ta gasa mata, ga kuma yunwa da take na kurkusa hanjinta. Ta haɗa kanta da gwiwoyinta. Sai around 11 p.m. Zai ya dawo, hannun shi ɗauke da ledoji guda biyu masu ɗauke da tambarin Royal Caribbean Restaurant. Kai tsaye turo ƙofa ba ko sallama. Da sauri Salma ta ciro kanta ta sauke fusatattun idanuwanta akan fuskar shi. Yau na sakan mata murmushi mai cike da yaudara. Ta yi saurin ɗauke idanuwanta da barin kallon shi. Cikin da kakken murya ta ce, "Zid, daga wajen wace ‘yar iskar ka fito?" Ta faɗa cikin sigar kishi yayin da zuciyarta kamar za ta tsinke ta faɗo ƙasa. Sai da ya shige murmushin nan nasa kafin ya tako ya zauna akan resting chair ɗin da take jingine da shi ya ce, "Calm down, sweetheart. Ke ma kin san babu wata ‘yar iska a cikin zuciyar Zid da ta wuce ki. Saboda haka ki kwantar da hankalinki. Zid Talba mallakan Salma Sadauki ne ita kaɗai." Harara ta galla masa. Ta rasa gane wani irin masifaffen so take wa Yazid. A duk lokacin da ta so ta yi fushi da shi ko ta bayyana masa da bacin ranta, da zarar ta yi tozali da kyakkyawar fuskar shi, sai bacin ran nata ko fushin ya kasa tasiri a kansa. Tana son Yazid irin san da fatar baki ba za ta iya furtawa ba, sai dai a bawa zuciya. "I'm sorry my baby, fita gaggawa ce ta kama ni, amma wallahi kina raina. Ke ma kin san idan ba dole ba, ba yadda za a yi na fita na baki ke kaɗai.
Musamman yadda nake da kwan zuwan wannan rana mai matuƙar muhimmanci a gare mu duka. Zo ki zauna kusa da ni na ji ɗuminki a jikina, rabin raina. Yi magana gami da miƙo mata hannuwan shi. Kamawa ta ta miƙe, yi mata masauki akan cinyoyin shi. Kana ya zagaye ƙugunta da hannuwan shi biyu. A hankali yake shinshina kamshin jikinta, ya ɓata lokaci da ya taɓa nan ya lashi nan. Kafin ya ce, "Baby, na san kina jin yunwa. Bara na ɗauko plate da spoon mu ci abinci. Ni ma tun fita ta ban ci komai ba." Ta tashi daga jikin nashi, sai da ya sumbaci lips ɗinta sannan ya fita. Jim kaɗan ya dawo ɗauke da plate da spoon har ma da ƙarin ruwa da drinks mai sanyin gaske. Ya juya abincin jikin plate haɗe da gasasshiyar kaza. "Baby, ki sako ƙasa, za mu fi sake ba." Ya faɗa cikin ƙaramin sauti. Ta sako, ya shiga feeding ɗinsa har suka goshi. Kana ya tattara plate ɗin ya kai kicin ya dawo. Ragowar kazar da suka rage ya saka cikin ɗan ƙaramin fridge ɗin da ke girke a ɗakin. Wani tablet ya fito da shi daga aljihun blue shirt ɗinsa. Ya ɓallo guda huɗu ya miƙa mata haɗe da robar ruwa. Karɓa ta gami da furta, "Sweetheart, wannan maganin na menene?" "Baby, sanin kanki ne ba zan iya poison ɗinki ba ko?" Yi magana cikin kwantar da murya. Ba tare da ta yi magana ba, ta hambuɗe ƙwayoyin ta kora da ruwa. Shi ma ya hambuɗe guda huɗu. A karo na biyu ya sake miƙa mata hannuwan shi ta kama. Ya miƙar da ita tsaye, ya wani fusgo ta faɗa ƙirjinsa. Yi mata kyakkyawar runguma. Cikin ƙwarewa irin tasu ta raga kunyan bariki ya so mu shafa gadon bayanta. Kafin ya kama zip ɗin rigarta, ya yi zipping, ya gangara kan hook ɗin bra ɗinta. Bai wani ɓata lokaci ba, ta hanyar raba ta da dukkan kayan jikinta. Ta saura daga ita sai panties. Wata irin damƙa ya kai wa bumbum ɗinta, ya saki numfashi mai haɗe da nishi lokacin da hannun shi ya sauka akan boobs ɗinta. Losing control ya duk da ba yau ne rana ta farko da ya fara wasa da su ba, amma ita ce ranar farko da ya fara ɗora bakinsa akan nipples ɗinta. Domin duk iskancin Salma, iyakan da ta bashi ya taɓa, amma bata yadda da ya tsotsa ba. Dama ya jima yana dakon ranar da za su shigo bakinsa, shi ya saka ko kaɗan bai raga musu ba. Wani irin zuƙa yake musu kamar zai zuƙo ruwa daga ciki. Ƙafafuwan da Salma suka ɗauki rawa, ta kasa tsayuwa. Cike ɗauke ta ya shimfiɗe ta akan resting chair, ya ci gaba da murza boobs ɗinta. Tuni ya fitar da Salma daga hayyacinta da ya fahimci ta kunnu sosai, sai kawai ta ji ya ɗauke ta, ya nufi bathroom da ita, ya saka musu shawa. Kafin su yi wanka sai da ya ƙara romancing ɗinta. Bayan sun kammala wanka ya sake ɗaukar ta ya fito da ita. Kai tsaye katafaren gadon baccin su ya nufa, ya shimfiɗe ta tare da yi mata rumfa. Zuwa lokacin maganin tada sha'awa da ya bata ya fara yi mata aiki. Da ƙarfi ya keta virginity ɗinta, san bai yi tunanin yau ne karan da na farko ba. Ya ci gaba da haƙarta. Da Salma ta ji azaba ta mata yawa, bata san lokacin da ta shiga kurma ihu ba. Yayin da ihun da ta yi ƙara wa gogon naku ƙarfi. Ihun da na farko ya sa Yasira fitowa. Ta bayan wundan ta nufa ta cinye gilashin wundan ta leƙa. Kasancewa ba su kashe light ɗin ɗakin ba, ya saka ta hango su, nan take wata irin rikitacciyar sha'awa ta lulluɓe ta. Sai wani matsa kafafuwa take yi. Duk duniya yanzu babu abin da Yasira take so irin daga ta yi aure, sai dai kash. Duk samarinta babu na aure, duk masu son ashana ne kawai. Mum ta riga ta dora su akan muguwar hanya. A kullum huɗuwar da take musu da su nemi kuɗi su zama independent. Idan suna da kuɗi kowane irin miji suke so za su samu. Gashi ta tara kuɗi amma har yanzu bata samu mijin aure ba. Yasira bata bar jikin window ɗin ba sai da ta yi releasing sannan ta koma ɗakinta. A maimakon ta ji sauƙin sha'awar da take ji, sai daɗawa hawa take yi. Yazid Talba bai bar Salma ba sai da ya fanshe duk wata sha'awar da ya shekaru yana tarawa. Gidan Barista Suleiman Abba Garkuwa. Yawan motsin da Sarai yake yi ya tashi Barista Suleiman daga bacci, a hankali miƙa hannun shi akan bedside lamp ya kunna. Nan take ɗakin ya wadata da haske. Ya mai da ganin shi akan ta sai suka yi four eyes. Ta yunkura za ta tashi zaune. Ya yi saurin taimaka mata ta hanyar riƙo kafaɗanta. Bayan ta zauna da kyau ya tsare ta da kallon tuhuma kafin ya ce, "Suri, me ke damun ki haka da ya hana ki bacci? Ki san halin da yake ciki, bai kamata ki dinga saka damuwa a ranki ba." Sarai ta sauke numfashi cikin sanyin muryarta mai kama da ta Salma sak. Ta ce, "Na sani man, sai dai ba yadda na iya. Tunani da damuwa zuwa min suke yi. Na yi iya ƙoƙari na ne ya ce Salma a raina, kamar yadda baba ya umarce mu. Sai dai tsananin shakuwar da ke tsakaninmu ba zai bari ba. Salma ‘yar uwata ce wacce muka yi shakuwa ta ban mamaki. Mun taso ni da Salma tamkar ‘yan biyu a dalilin matsanancin kama da muka yi. Sai kuma aka yi dace da tazarar shekaru 2 ne kacal a tsakaninmu. Tun daga nursery school har zuwa high school muna tare da juna. Ina cike da takaicin yadda rayuwar Salma ta dawo, domin na tabbata da ni ce a yanayin da take ciki, da ba za ta juya min baya ba. Man, Salma tana cikin yanayin da take buƙatar taimako, sai kuma aka yi rashin dace. A gabar da take so a ja ta a jiki a yi mata addu'a, sai kowa ya guje ta, daga ciki har da iyayenmu. Da Allah Sarayya, ya isa haka. Wallahi da na ga kin kasa bacci, a tunani na halin da tsinaniyar yarinyar nan ta jefa iyayenku ne ya hana ki bacci. Ashe ba haka ba ne. Matsayi kika cigaba da saka kanki a damuwa, ki sani hakan zai iya shafar lafiyarki da ta bebin mu. Na roƙe ki Suri.
Da ki manta da Salma, idan da hali ki cire ta kwata-kwata a ranki. Hawayen da take dannewa suka zubo mata akan kumatanta. Bata damu da goge su ba, cikin rawar murya ta ce, "Ba zan iya ba ma, domin Salma ta yi min abin da ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwata ba. Daga ciki kuwa har da sadaukar min da soyayyarka da ta yi. Domin Salma ita ce ka fara haɗuwa da ita a gidanku, ita ce farkon ganin da kai ka faɗa soyayyarta. Man, Salma ita ce ka fara so ba ni ba. Salma ita ce first love ɗin. Ya ishe ki Sarayya. Na ce ya isa haka." Barista Suleiman ya faɗa cikin fushi irin wanda ya daɗe bai yi irin shi ba. Don ku jikin shi har rawa yake yi. Ya sauko daga kan gadon ya sauke fusatattun idanuwan shi akan Sarayya, wacce yanzu kukanta ya tsananta. Ita kaɗai ce za ta iya bayyana halin da take ciki. A tunanin ta bayyana wa barista wannan ɓoyayyen sirrin, wanda daga ita sai Salma sai Ubangijin da ya halicce su suka san da shi, zai sa ya tausaya wa rayuwar Salma, ya ƙarfafa mata gwiwa ta ceto ‘yar uwarta daga halaka. Sai dai kash, haka ta bata cimma ruwa ba. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 8. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, korafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da time sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.